Za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, bai ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku addini yadda kuka fahimci addini, ta kowace hanya, ko me za ku a bar ku ku yi addinin ku, kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama, suna zuwa da makami suna yaƙan ku dan an yi a wasu wurare, ƙara dawowa in kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo ku wasu. Ba fashi. An fahimce ni? Wannan ita ce sakona, ko ce shi ne sakona, shi ya sauko da ni duk da ba na jin daɗi, na ga yi amfani da wannan damar in ƙara tabbatar muku da wannan. Amma
Yawa.
ku tabbatar ba ku ware daga jama'a ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai
Yawa, ba mutanen kirki ba.
Ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a duk abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku addini yadda kuka fahimci addini, ta kowace hanya, ko me za ku a bar ku ku yi addinin ku, kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama, suna zuwa da makami suna yaƙan ku dan an yi a wasu wurare, ƙara dawowa in kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo ku wasu. Ba fashi. An fahimce ni? Wannan ita ce sakona, ko ce shi ne sakona, shi ya sauko da ni duk da ba na jin daɗi, na ga yi amfani da wannan damar in ƙara tabbatar muku da wannan. Amma ku tabbatar ba ku ware daga jama'an musulmi ba. Duk abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku addini yadda kuka fahimci addini, ta kowace hanya, ko me za ku a bar ku ku yi addinin ku, kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama, suna zuwa da makami suna yaƙan ku dan an yi a wasu wurare, ƙara dawowa in kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo ku wasu. Ba fashi. An fahimce ni? Wannan ita ce sakona, ko ce shi ne sakona, shi ya sauko da ni duk da ba na jin daɗi, na ga yi amfani da wannan damar in ƙara tabbatar muku da wannan. Amma ku tabbatar ba ku ware daga jama'an musulmi ba.
Bari mu ƙara saurara, 'yan uwa.
Abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku addini.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa masu albarka, da fatan mun wayi gari lafiya. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya mana jagoranci, ya biya mana bukatunmu. Kun ga abubuwan da muka sha faɗa wa al'umma suna ƙara bayyana a fili. Nan Profesa Makari ne, kar ku manta a baya yawon da ya dinga yi, ya je gurin wancan wai yana neman haɗin kai, ya je gurin wancan yana neman haɗin kai, ya je gurin wancan yana neman haɗin kai. Me yasa a lokacin yake waɗannan abubuwan? Saboda matasan sunna sun saka shehunnansu a gaba. Matasan sunna sun saka 'yan bid'a a gaba. Matasan sunna sun sa ɗariƙar Tijjaniya a gaba. Hankalinsu ya tashi.
Sun ga ana ƙoƙarin yi musu ritaya, to bari ya ƙoƙari ya ga ya za a yi ya bi shugabanni na matasan sunna ya daƙile su ta yanda za su hana matasan sunna su ragargaji bida'a. Ya fara wannan, Allah Maɗaukakin sarki bai sa wa abin nashi albarka ba, saboda duk abin da yake domin Allah shi ke tabbata. Amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Haka Makari ya dinga yi, ya je gurin wancan, ya je gurin wancan, wai yana neman haɗin kai, yana neman haɗin kai. Tayyib. Da ya ga haka duk bata samu ba, kaji a yanzu yayi shiru. To yanzu sai wani abu ya taso wanda na rasa gane 'yan bida'a wai dabbobi ne ku ko tumakai ne ku dan Allah. Wani irin rashin hankali ke damun ku ne? Wani irin daƙiƙanci da tumasanci yake damun 'yan bida'a ne wai? Sai ka ce ba da ƙwaƙwalwa suke da wai da duwawun kuke fahimtar abubuwa ne wai? Masallatan jami'a masallatan ku ne? Masallatan jami'a masallatai ne na wani mutum ƙwara ɗaya? Haddun ne mushtarak, haddun ne mushtarak na al'umma ne ga baki ɗaya, na musulmai ne ga baki ɗaya. Amma na rasa gane da wani irin ƙwaƙwalwa kuke fahimtar karatu ne. Wai nan profesa ne, ku ji abin da yake faɗa, ƙazantar magana. Yana ƙoƙarin tada fitina, yana ƙoƙarin haifar da tashin hankali cikin al'umma. Ya ce ba dole sai ta zaman lafiya ba, ba dole sai ta zaman lafiya ba. Kuma wannan mutumin ya karantar, ya riƙe muƙami babba a department ɗin da yake karantarwa a nan BUK, department na Arabic. Me yasa idan shi ya isa, me yasa a lokacin bai assasa yin wazifa a cikin makarantun ba? Me yasa sai ku dan ya mai da ku daƙiƙai dabbobi zai zo ya ce ku je ku yi? Shi me yasa bai yi ba a lokacin? Yana shugaba, yana jagora a gurin, me yasa bai yi ba? Sai yanzu ku dan ya mai da ku daƙiƙai, yana wasa da hankalin ku, zai ja ku je a yi muku rauni a banza a wofi. Guri ba naku ba, ba ubanku ya gina ba, ba uwarku ta kawo kuɗin da aka gina ba, haddun ne mushtarak na ƙasa ne. Sai ku zo ku ce wai ku kuma a ba ku dama ku yi practicing ɗin abin da addinin ku ne ku kaɗai, ku kaɗai kuka yadda da wannan, a ba ku dama kullum ku riƙa yi ko duk lokaci kaza ku riƙa yi. Wani irin daƙiƙanci ne wannan? Wani irin rashin tunani ne wannan? Wani irin rashin hankali ne wannan? Me yasa kai prof ba kai ba a jami'a? Me yasa ba kai ba? Me yasa baka samar da wannan ci gaban ba? Me yasa yanzu a jami'ar ba a yi bayan kuma ka riƙe matsayin a lokacin? Me yasa ba kai ba? Sai yanzu zaka zo ka tura yaran mutane, ka ingiza yaran mutane, ku kuma dan ba ku da hankali ku biye mushi? To ku je ku yi, ku je ku yi MSS din ai tana nan, ku je ku yi, ku je ku yi. Na rasa me ke damun wannan mutumin. Ka ce wai ba dole, ku ji fa ba, ba dole sai ta zaman lafiya ba. Kaga yanzu ya ingiza muridansa su je ko ta bala'i ne sai sun yi wazifa a cikin jami'o'i. Wai kuma wannan prof ne, wai kuma shi ne a baya yake cewa a zo a haɗa kai a zaman lafiya. Yana cewa a je ko ta wace hanya, ba dole sai ta zaman lafiya ba. Ku kiyaye wannan, barin ƙara maimaita muku. Ba dole sai ta zaman lafiya ba. A bassu suna da ‘yanci su addininsu. Addininsu fa su kaɗai ne fa. Bari ku ji.
Duk abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba.
Kun ji, kun ji, kun ji. Su yi duk abin da za su yi ta kowace hanya, kaga ko kisa ne su je su yi. Prof, wai ina jami'an tsaro ne? Kuna jin ɓarnar da wannan mutumin yake yi kuwa? Bala'i fa yake so ya haifar wa mutane a ƙasa fa. Fitina fa yake so ya haifar wa mutane ta kowace hanya. Ku ji fa kalmar fa, ta kowace hanya. Kuma ya ce ba dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Kuma jami'an tsaro kuna kallon shi kun ƙyale shi?
Hanya dole duk abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba.
Ku sake ji.
Ta kowace
Kun ji fa, ta kowace hanya fa, ta kowace hanya.
Kuma sai ya ƙara fitowa da abin, bai ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ma'ana ko ta bala'i ne, ko ta tashin hankali ne, ko ta kashe-kashe ne, sai sun yi practicing ɗin aƙidarsu, sai an bar sun yi wazifa ta kowace hanya. Wallahi, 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 hukuma, idan dai da gaske kuna so a zauna lafiya a ƙasar nan, wallahi ku kama Makari, ku tuhumce shi ya zo ya janye wannan kalmar. Wallahi, wallahi, dan fitina yake so ya haifar. Akwai Ahlus Sunna, akwai waɗanda suke 'yan ɗariƙar Ƙadiriyya. Yanzu shikenan kuma 'yan Ƙadiriyya, shikenan sai wani ya zo ya ce kuma ta kowace hanya a bar ku riƙa kaɗa mandiri, su riƙa kaɗa mandiri a cikin jami'a. 'Yan Shi'a shikenan a ba su dama su zo su riƙa wato zage-zage, suna zagin sahabbai a cikin jami'a. A ba 'yan ƙalaƙato dama su zo su riƙa ƙaryata hadisan Annabi a cikin jami'a. To 'yan Boko Haram su ma ai 'yan ƙasa ne, sai a ba su dama kenan ko? Pro su ma ai 'yan ƙasa ne, sai a ba su dama su zo a cikin makarantar su ce a cikin makarantar kuma su ce boko ɗin ma haramun ne, a ba su dama kenan ko? Kuma ta kowace hanya. Wani wace irin ƙazamar kalma ce kuma wai daga wanda wai ya karantar fa a jami'ar, ya fa san dokokin jami'a, ya fa karantar a jami'a nan a nan biyu ke ya karantar a Arabic department, ya fa karantar, ya san dokokin jami'a, ya san ƙa'idojin jami'a, ya san tsare-tsaren jami'a, amma ya fito yana wannan saboda tsabagen son zuciya, saboda tsabagen son zuciya. Wai a zo ta kowace hanya. Ku jami'an tsaro kuna jin shi. Wazifan nan fa su kaɗai suka fahimta fa, su kaɗai ne suka fahimci ai wazifa fa, su kaɗai, su kaɗai. To shikenan sai a ba su dama, su kaɗai suka fahimci ai wazifa, sai a ba su dama sai zo su riƙa yin wazifar su. Haka nan ga 'yan Ƙadiriya su ma a ba su dama su zo su riƙa bandirin su. Waɗanda suke ma Abdul Jabbar su ma 'yan ƙasa ne, a zo a ba su dama su ci gaba da zage-zagen su suna abubuwan da bai dace ba. 'Yan Shi'a su ma a ba su dama kenan ko? 'Yan ƙalaƙato a ba su dama. Wani irin daƙiƙanci ne wannan yake damun mutumin nan? Kuma an ja baki an yi shiru, an zira mai ido. Ta kowace hanya a ba su dama su je su practicing addinin su, a ba su dama su riƙa wazifa. Shikenan sai a ce to nan da rana kaza 'yan ɗariƙar Tijjaniya za su yi maulidi a masallaci kaza, rana kaza kuma 'yan Ƙadiriya za su yi maulidi a masallaci kaza, rana kaza 'yan Shi'a za su yi maulidi a masallaci kaza, rana kaza 'yan Abdul Jabbar waɗanda su ma ƙungiyarsu ce daban, Ashabul Kahfi, za su yi maulidi a guri kaza. Dan girman Allah, dan girman Allah, ta ya za a tsaya a karantar da al'umma abin da ya dace? Kuna magana akan ya za a yi ai malaman Ahlus Sunna suna karantarwa a cikin masallatai, su sun yi karatu ne, su ba waƙe-waƙe aka ɗura musu ba. Malaman Ahlus Sunna sun yi karatu, shi yasa suke da abin bayarwa, ko kuma babu, sai tatsuniyoyi, sai waƙe-waƙe, sai ƙarairayi, sai sharri, sai ƙage. Shi yasa ba ku da abin faɗa. Shi yasa dole ku bari ku ce lallai sai an dawo an bi wannan hanyar taku, ta yanda za a riƙa yin ƙarairayi, ta yanda za a riƙa yin ƙage, ta yanda za a riƙa ba da labarurruka na shirme, ba karatu ba. Saboda haka wallahi hukuma ya kamata ku ja mushi kunni, dan wallahi wannan maganar, billahi lazi, idan ɗalibansa suka ɗauka suka je suka ce za su aikata, kuma dai kun sani wallahi ba za a yi zaman lafiya ba, kun riga kun sani. Kuma jami'o'i ya kamata kuna da dokokinku, kuna da ƙa'idojinku, bai kamata ku bar wani shashasha ya zo ya rusa muku tsari ba, bai kamata ba. Kowaye bai kamata ku bar wani daƙiƙi, wani jahili, wani sakarai ya zo ya rusa muku tsari ba, bayan kuna da naku tsarin, bayan kuna da dokokinku. Almuslimuna ala shurutihim. Ya mutane suna tafiya akan tsarinsu, dan dabbanci da daƙiƙanci da tumasanci ku zo ku ce wai ku dole sai an ba ku tsari, wai ku wazifa a cikin jami'a. Wani irin daƙiƙanci ne? Me ke damun mutanen nan ne wai? Kuma wai a ce prof, wai professor, professor. Ka abin ya bani mamaki wallahi. Ku ji wannan maganar jama'a.
Ku ji wannan maganar, wallahi ya kamata hukuma ta sa ido akan wannan mutumin. Ku ji wannan maganar.
Ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar addini.
Ku ji fa. Ku ji fa, ku ji fa, ta kowace hanya, bai ce dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Kaga fitina yake so a yi kenan, kaga rigima yake so a yi kenan. Wai wannan dan munafunci kuma a baya shi ke bin malamanmu yana cewa a zo a haɗa kai, shi ke bin malamanmu yana cewa a zauna lafiya, shi ke bin malamanmu a haɗa kai. Amma kun ji yanzu abin da yake faɗa, ta kowace hanya, kuma ya yi bayani ya ce bai ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, bai ce ba. Kenan ko ta hanyar barna, ko ta hanyar rigima, ko ta hanyar tashin hankali ne, lallai sai an ba su sun yi abin da suke ganin shine fahimtar su a jami'o'i. A ba su dama, in sun zo yau su biyar an yi rigima, gobe su dawo su 10. In an yi rigima, kaga jibi suna da dama su gayyato 'yan tasha irin su a wani gurin su zo a yi tashin hankali kenan. Yana so ya haifar wa mutane da bala'i da tashin hankali a cikin jami'o'i. Jami'o'i da guri ne na karantar da tarbiyya, jami'o'i da guri ne na karantar da a nuna maka abin da ya dace da kai, a koya maka hankali, a nuna maka rayuwa. Amma wannan yana so ya haifar mana da ta koma kamar gurin tashanci, ta koma gurin dambe, ta koma gurin tashin hankali. To ya kamata gwamnati, hukuma ta ja mushi kunne, kuma ya zo ya canye wannan kalmar. Kalma ce mummuna, kalma ce mara kyau, kalma ce da za ta harzuka mutane zuwa ga tashin hankali. Ya kamata ya janye ta, domin kalma ce da za ta tayar da hankali, za ta kawo rashin zaman lafiya, kalma ce da za ta kawo wato rashin kwanciyar hankali da zage-zage da kashe-kashe ma. Inda ya ce bai ce dole sai ta zaman lafiya ba, zai iya yiwuwa su waɗanda suke gurin su ga to su ma su suna jagorori, ta ya wasu za su zo su ce sai sun yi kaza bayan su aka ɗora a guri, bayan su aka ce su ne shugabanni, kuma ya za a zo a ce wani sai ya zo ya yi practicing abin da yake shi kaɗai ya fahimta, shi kaɗai ya fahimci wannan abin. Na rasa wani irin tunani 'yan ɗariƙa suke da shi. Haddun ne mushtarak, abin da da ni da kai da wancan da wancan muka haɗu muka yi, to sai mu haɗu akan dukkan manufanmu sai mu riƙa tafiya. Ba zai yiwu ni in ɗauko wata manufa tawa daga gefe in shigo da ita ba, ba a yi, ba a yi. Al'amari ne na al'umma gabaki ɗaya. To amma saboda daƙiƙanci da rashin fahimtar addini, wallahi rayuwar ma ba su fahimce ta ba, rayuwar ma wallahi ba su fahimce ta ba. Dan wanda ya fahimci rayuwa ba zai yi haka ba. Kuma wannan wai prof ne. Kuma na faɗa na maimaita, prof, wannan tahaddi ne nake kawo maka. Ni department ɗin da kake nan na yi karatu, me yasa a cikin department ɗin tun da na shiga har na gama ban gana wazifa ba? Me yasa? Me yasa? Me yasa? Kai ba kai, wato kai na fahimta, wato kai ba kai a aƙidar kai a lokacin kai ba za ka iya ba kenan. Yanzu ne kake zuga wasu su je su rigima ko? Yanzu ne kake zuga wasu? Babba ne fa kai a gurin, ba ƙaramin mutum ba ne kai a gurin. Kana faɗa aji, me yasa a lokacin baka takura an samar da damar a riƙa yin wazifa ɗin a cikin makarantu ba? Me yasa? Ka riƙe department, ka riƙe guri mai matsayi, department na Arabic, ka zauna a gurin, me yasa baka ce a zo a yi, ku zo ku shirya ku taho ku ce za ku yi? Ita jami'ar idan mahaukaciya ce sai ta baku. Ko kuma jami'o'i kun ji gashi nan ana ƙoƙarin haifar muku da ta'addanci a makarantunku, sai ku ƙyale, sai ku ƙyale. MSS ɗin nan tun yaushe take? To a yi haƙuri, network ɗin ne ya ɗan tsaya. Tun da aka kafa MSS, tun da aka kafa MSS haka ake yi. Wani lokaci ita ta kowa ce, wani lokacin ɗan ɗariƙa ya shugabanci, wani lokacin ahli sunna ya shugabanci, wani lokacin ɗan Ƙadiriya ya shugabanci, har ɗan shi'a yana shugabancin MSS.
Saboda haddun ne mushtarak, na kowa da kowa ne. Amma kaga mutanen nan da yake wallahi tunaninsu kamar na dabbobi, wallahi tunaninsu kamar na dabbobi, kamar na dabbobi. Abin da ake tuntuni ana wannan tafiyar yanzu kawai ku saboda ba kwa son zaman lafiya, ba kwa son zaman lafiya, ku zo ku ce wai duk yanda za a yi. Bari in ƙara maimaita muku ku ji. Wai nan prof ne yake ba da wannan shawara, dan Allah. Kuma ni abin da ya fi ƙona min rai, prof, me yasa da kake jami'a baka sa an yi wannan abin ba sai yanzu? Me yasa? Me yasa da kake jami'a baka buɗe wuta sai an yi wannan abin ba sai yanzu zaka ingiza ƴaƴan talakawa ko su kuma da yake ba su da hankali su biye ma? Kun ji ko?
Ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Ta kowace hanya dole a bar ku addini yanda kuka fahimci addini. Ta kowace hanya, ko me za ku
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Na rantse da Allah, wannan mutumin idan ba so yake ya haifar da tashin hankali a ƙasar nan ba, wallahi tallahi so yake ya haifar da tashin hankali. Wai ta kowace hanya, duk abin da za ku yi, ku ji fa jama'a, ku yi duk abin da za ku yi. Kai, wato yanzu idan ya zo shiga masallaci sai wani ya tare shi, prof ya ce duk abin da zai, kaga zai iya ɗaukan wuƙa ya caka mai kenan. Ya ce duk abin da zai yi, a bashi addininsa. Kenan yanzu ya zo masallaci, tunda prof ya bar abin a sake, duk abin da za su yi, kuma ya ce ta kowace hanya, kuma ya ce ba dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, bai ce ba, bai ce dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Su yi duk abin da za su yi. Yanzu wannan idan bai zama yunƙurin tada fitina ba, akwai abin da me za a faɗa to ya zama yunƙurin tada fitina sama da wannan? Menene yunƙurin tada fitina in ba wannan ba? Ana zaman lafiya, ana cikin kwanciyar hankali, zaka shiga malam jami'a kai karatu, abokanka wasu 'yan ɗariƙa ne, wasu 'yan, akwai wanda zai shiga jami'a ya ce bai abota da ɗan ɗariƙa ba ba? Akwai shi? Ka shiga jami'a ba kai abota da ɗan ɗariƙa ba? Ko ka shiga jami'a a ce cikin lakcarorinka babu ɗan ɗariƙa? Akwai wasu guraren ma da zaka ga har 'yan shi'a akwai, har 'yan shi'a akwai. Za ku zauna wani lokacin aje ai assignment tare, wani lokacin aje ai kaza, wani lokacin kai a matsayinka na Ahlus sunna shugaba, kai ne shugaban department, wani kuma shi ke maka mataimaki, kuma ɗan bid'a ne, ɗan bid'a ne. A zauna lafiya ana abubuwa, karatu ya kawo, an gama, kowa kuma zai dawo masallacin shi ya shiga da bayyana abin da ya fahimta. Amma yau ga prof yana ƙoƙarin tayar mana da fitina a jami'o'i. Yanzu shi Professor Isa Yalwa, Allah ya ƙara mishi yadda, Allah ya ƙara mishi lafiya, da yake shi son zaman lafiya yake, yayi magana na tada hankali ne? Sai ya haƙura, bai yi tashin hankali ba. Amma ga ɗan tada hankali, ku kalli ɗan tada hankali, ga ɗan tada hankali na yana ba ɗalibansa umarni. Ga ɗan tada hankali.
Da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Ta kowace hanya dole a bar ku addini yanda kuka fahimci addini. Ta kowace hanya, ko me za ku yi, a bar ku ku yi addinin ku, kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama suna zuwa da
Kun ji ko? Kar su ware, tunda su can ai suna ƙoƙarin su gina tasu jami'ar ne. To shine a nan gurin ya ce kar su ware, kar su ware. To dama ai a waje, dama a ware suke. Mu a waje, prof, a waje, a waje ka isa. Dama wannan ai ba maganar waje ake ba, dama a cikin jami'a yake magana, kar a ware. Duk yanda za su yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, kuma ya ce bai ce dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Allah, mutumin nan rigima yake so ya haifar mana a cikin jami'o'i. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya yafe mana. Ina kira zuwa ga hukumomi, ku ji tsoron Allah, ku taka ma wannan mutumin birki, Ya kuma dawo ya janye wannan maganar, don wallahi wallahi yanda yake tunanin yana da mahaukata a cikin 'yan ɗariƙu ko, wallahi a sauran tafiyan su ma akwai waɗannan mahaukatan. Wallahi azim, a 'yan Shi'a akwai waɗannan mahaukatan. A duk wata tafiya da ka sani wallahi akwai waɗannan. Jira suke yi kwatsam ko yaya ta faru, wallahi za su iya ba da rayuwarsu. Wallahi haka aƙida take. To ya zo ya janye wannan magana, don fitina za ta haifar wa al'umma, tashin hankali ne zai haifar wa al'umma, rashin zaman lafiya zai haifar wa al'umma. Ka ce wai ta kowace hanya dole, kuma baka ce dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Ba fa addinin aka ce an hana ba, abin da wai kuma ya ce abin da kuka fahimta, abin da ka fahimta kai ka fahimci wannan abin, kuma ka ce wai dole a bakka sai ka aikata wannan abin, kuma kai ka fahimta a kuma gurin wasu. Ina adalci yake a nan? Prof, kuna da masallatan ku fa a waje, kuna da masallatan ku a gurare daban-daban. Nan ko masallaci ne na jami'a, Ahlus sunna ya shigo, kila idan aka yi da sallah zai yi karatun alqur'ani, kila dan qadiriyya ya shigo aka yi da sallah zai yi zikirinsa, kila Ahlus sunna zai yi azkar, kila wani zai yi kaza. Sai aka ce a an idar da sallah kun shimfiɗa farin kyalle za ku yi wazifa. Wani irin rashin tunani ne wannan? Ka ce wai dole ta kowace hanya. To shikenan, mu dai haƙƙinmu ne mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. Eh, amma wallahi abin da ban haushi, mutum kana guri ka kasa samar da abin, yanzu kuma ƙiri-ƙiri ka zo ka ingiza yaran mutane ka ce wai su yi duk abin da za su yi ta kowace hanya, kuma ba ka ce dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Bari mu sake kunna shi, na sa number waya ga waɗanda za su kira su ba da gudunmawa ko shawara. Insha Allah ta'ala na sa number waya. Gashi, bari mu sake kunna Prof.
Za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku yi addini yanda kuka fahimci addini, ta kowace hanya, ko me za ku a bar ku ku yi addinin ku, kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama, suna zuwa da makami suna yakan ku dan an yi a wasu wurare, ƙara dawowa in kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo kuwa.
Ka ji ko? In sun zauna su 10 to gobe su dawo. Kaga in sun tashi dawowa da me za su dawo kenan? Wannan mutumin, in sun zauna su 10 yau, Prof, in sun zauna su 10, Prof, gobe su dawo su nawa?
Zama suna zuwa da makami suna yakan ku dan an yi a wasu wurare, ƙara dawowa in kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo kuwa.
In sun zauna su 10 yau, gobe su dawo su 50. Wallahi fitina yake so ya haifar. Ga ɗan uwa yana kira.
Shi ne sakona, shi ya sauko da ni.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Man Rabiu.
Na Shek, na kwana, ina gajiya, an tashi lafiya, ya kuka iyali?
Alhamdulillah, ya gwagwarmaya, ya abubuwa, ya kwana biyu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Kaga Kaga Prof kame kame bala'in da yake so ya ballo wa mutane, ko me zaka ce akai?
Shek.
Bismillah.
Ai wato maganganu suna da yawa akan wannan abun da shi forward ya bullo kuma da shi.
Na'am.
Wato ni abun da na duba gani, Prof ya riga ya san kwata-kwata abun da suka taso da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Gwamnati ba za ta yi ba. To yanzu tunda ba zai yiwu hanyar laluma, yanzu bari ya fito ta tsiya-tsiya.
Na gane.
Wai da ake cewa yana da ilimi, hankali, yana da tunani, wai nitsatse ne. Yanzu ya an taɓa yin addini a da tashin hankali?
Ina.
A wani gari ne ake tashin hankali kai addini?
To.
To.
Yanzu yake a ƙona makarantar.
Wallahi abin da yake fata kenan, tunda inda an yi rigima kaga ai komai zai faru.
Shi kuma yanzu ka san prof ko shi gani yake yan ɗariƙa sun wani gini ne a nan sun fi kowa yawa. Shi haka yake gani.
Eh, haka ne, haka suke zato.
Wallahi tallahi Haka yake gani. Yanda yake ganin su yan ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, akwai yan ɗariƙar Kadiriya. Kuma kafin Izala ta zo, ɗariƙar Kadiriya da ɗariƙar Tijjaniya mutuwa ke yi.
Akwai su. Sosai, sosai.
To shi yanzu gani yake wai kansu ya haɗu, ai tunda yanzu yana ihu, yana ihu akan a zo ko ta haɗa su zo su fara su gina, wato wasu cin ne. Ko ta halin ya su zo su gina masallaci. To yanzu saboda Allah, ko a garin gaba gaba ne maka ta malam kake su, ko a garin gaba gaba ne, ai wannan ba zai yiwu ba. Wannan masallaci fa fili na gwamnati ne.
Nata ne.
Ku kuma ku zo mutane 'yan tsiraru ku ce dole dole a wajen na gwamnati sai kun gina gurin bautar.
To.
Bayan ga gwamnatin nan ta killace wanda kowa da kowa zai je ya bauta. Yanzu wai sai an buɗe muku naku.
Wallahi
Naku na kanku, saboda ku special ne, addinin naku ba ku yarda da wannan wanda ake a wannan masallacin ba. Ku yanzu sai kun buɗe ta ƙarfin tsiya.
To.
Amma prof gaskiya ya yi tunani.
Wallahi rashin hankali.
Najeriya ba menene wani wace ce kankanuwar ƙasa ne ba fa haka take ba fa.
A ina.
Iskancin nan da ake a Najeriya fa wallahi kallon mutane suke yi.
Sosai.
Billahi lazi prof in ya ɗabbaka wannan abin wallahi sai a ya zaki.
A zai ɗanɗana, zai ji jiki.
Kuma a hakan nan yanda ake ciki a hakan nan, wallahi Najeriya kuma akwai su da sakaci. Kaga da haka Boko Haram ta fara.
Ƙwarai.
Jafar ya fito ya yi magana akan wannan abu, suka yi shiru ba su yi komai ba. Kaga har yanzu an kasa kashe Boko Haram.
Sosai.
Idan wa'annan suka bullo za su kawo wannan iskancin, su zo su kawo wai wata wazifa, wata 'yar iska wazifa wanda ba uban da ya santa a wai tsayawa tukunna. Malam ka ce yayi shugaba a jami'a Kano ko?
Eh, Ya karantar a nan department na Arabic.
Shugabancin wani department. To kenan a wancan ya ga bai isa wannan rashin ne a Kano, don haka ya kasa kawo wannan kuma a wancan lokacin tunanin ne bai zo mishi ba, ko kuma me yake ni a Bauchi da yake so kirkiro wannan abu da ya ga wai Bauchi su kamar dan ya ga wayannan yaran suna hayaniya sun fi kowa yawa a Bauchi.
Eh, la'alla yanzu saboda yaran ai kaga yaran shi ne. Dole dole yanzu ya shiga musu faɗa, shi yasa yanzu ya fito ya wannan abin. Amma a jami'a lokacin ai bai isa ya wannan ba, kuma department ɗin su suka fi yawa, 'yan ɗariƙan suka fi yawa. Amma bai yi ba a lokacin dan ya san ba zai taɓa yiwuwa ba ne ai. Shine yanzu ya fito da wannan a zo a yi rigima.
Eh, to shawarar da za mu ba prof ai sa ji wannan shawara.
To.
Tunda ta halin yaya kuma ba ta lallama kunciya. Yanzu prof kawai yanzu sai ka ɗebo kayan yaƙi naka, sai ka shigo gaba, sai ka kira masu fara gina masallacin.
To gaskiya ne, to Allah ya sa prof ya ji.
Shikenan.
Allah ya sa prof ya ji.
Allah ya sa prof ya yi wannan abu zai wallahi zai gane kuran shi.
Zai yaba.
Sauke Allah ya
Zai yaba wa aya zaƙinta gaskiya.
Wallahi zai yaba aya sai ya gane cewa kallon shi ake yi.
Gaskiya ne, Allah ya kyauta.
Yara. Su suka kafa ƙasar fa, ai wannan shugaban fa, wannan gwamnati.
Eh, gaskiya ne.
Su suka ga wannan gwamnati, amma gashi yanzu an manta da shi. Balantana wata uwa prof wanda banda abin da yake ba abin da yake sai rashin mutunci.
Wallahi.
Abu yana kwance, mutumin nan malam ya ce ya bar muku, ku ɗauki ɗan ɗariƙan naku ku sa mana.
Shikenan, shikenan.
Ɗauka abu ya kai ba.
Ai ba sa son zaman lafiya ai. Ba su da kirki wallahi. Allah ya kyauta. Allah ya saka da alkhairi man Rabiu. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
To jama'a, ga Malam Rabi'u ya ba Prof shawara, ya ce Prof kawai ka ɗebo kayan aikinka, ka taho da kayan yaƙinka, kawai ka zo ka ja gaba a zo a fara aikin jami'ar kawai. Kawai ka ɗebo ka fito a zo a yi ta bala'i. Prof, na gaya muku ya riƙe muƙami mai tsoka sosai a nan department na Arabic. Kuma wallahi da yawansu 'yan ɗariƙan ne, su suka fi yawa. Amma duk bai yi wannan abun ba. Bai kafa wato a riƙa yin wannan ba, bai samar da masallacin ba, amma sai yanzu yake ƙoƙarin ingiza yara. Nan wata magana ce wacce ya ba da ga ɗalibai idan suka ji wani ko yana musu, subhanallah, bari ku ji, bari ku ji, bari ku ji nan ma inda yake.
Wanda malami ya ƙara zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, daga hannu ka zage shi ga mashi ƙarya yake. Ai ƙalubale ne akan kai, ni ba ɗalibi ba ne, ba malami ba ne a wannan department ɗin. Abin da zan iya yi ba yawa a wannan wurin.
Kun ji ko? Shi ba malami ba ne a wannan department ɗin. Duk ran da malami ya zagi Shehu Tijjani, ya ɗaga hannu ya zagi malamin. Ɗalibai yake gaya wa haka. Ɗalibai yake gaya wa haka, wannan tsohon karatu ne. Yake gaya wa ɗalibai haka. Duk ran da malami ya zagi Shehu Tijjani, to shi ɗalibin ya ɗaga hannu ya zagi malamin. Wannan wai shine wai ya za ce ai ya fi natsuwa, har wani wai ya zo wai ya ga natsuwa tattare da shi. Kuma wai da ya gano sai ya gano ya gurin shugaban custom, ina ga custom suke kula da iyakokin ƙasa ko? Wai gurin shi ya gano natsuwar. Eh, gurin mun yi karatu muka ce an ce wai ya ce wai Allah ya gadar mai da wani matsayi, ba wanda ya isa ya shigo Najeriya sai ta hannunsa. Da Allah idan akwai wanda ya shigo Najeriya kwanan nan ko a 'yan kwanakin baya, dan Allah ina buƙata ya kira. Dan Allah, in dai akwai wanda ya shigo Najeriya kwanan nan, da Allah ina buƙatar ya kira. Bari mu ƙara kunna wannan.
Tijjani radiyallahu anhu, daga hannu ka zage shi ga mashi ƙarya yake.
Kun ji ko?
Ai ƙalubale ne akan kai, ni ba ɗalibi ba ne, ba malami ba ne a wannan department ɗin. Abin da zan iya yi ba yawa a wannan wurin.
Duk ran da malami ya ƙara zagin Shehu Tijjani, ya ɗaga hannu ya zazzagi malamin. Ya zazzagi malamin. Bari mu ƙara ji. Ina neman wanda ya shigo Najeriya, tambaya zan mai.
Daga hannu ka zazzage shi ga mashi ƙarya yake. Ai ƙalubale ne akan kai, ni ba ɗalibi ba ne, ba malami ba ne a wannan department ɗin. Abin da zan iya yi ba yawa a wannan wurin.
Kun gani? Tuntuni yake koya wa mutane, tuntuni yake koya wa mutane rashin kunya. Tuntuni. Sai yanzu ne ya koma gefe, sai yake koya musu a ɓoye. A ɓoye. Yanzu ka zo ka ce wai ta kowace hanya, da Allah 'yan ɗariƙa ku shirya ku shiga jami'o'in da Allah ta kowace hanya ku yi abin da Prof ya ce ku yi. Tunda ba ku da hankali. Tunda ba ku da hankali, da Allah abin da ya ce ku yi, ku shirya ku shiga jami'a. Ku je ku yi da Allah 'yan ɗariƙa. Ai ga jami'ar nan ko? Ku je ku shiga ku yi. Ku je ku shiga ku yi 'yan ɗariƙa. Tunda ba ku da hankali, ku je. Bari mu sake jin shi.
Abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, bai ce wai kawai sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku yi addini yanda kuka fahimci addini, ta kowace hanya, ko me za ku yi, a bar ku ku yi addinin ku, kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini. Amma
Kun ji ko? Kun ji ko? Da yanda suka fahimci addini, ba fa yanda addinin yake ba, a'a, yanda su suka fahimta. Ba wai yanda yake ba asalin addinin, a'a, ɗariƙar kawai ta kowace hanya dole a bar su su yi abinsu ta yanda su 'yan ɗariƙan suka fahimci a ɗariƙa. To muna jira ku shiga jami'ar 'yan ɗariƙa da Allah ku shiga, ko kuma hukumomin jami'a kun ji. Ina ga in ba wanda zai kira za mu tsaya a nan.
Da na so wani wanda ya shigo Najeriya kwanan nan in tambaye shi in ji ya nemi izinin wancan shehin da aka ce dole duk wanda zai shigo Najeriya sai da izininsa zai shigo. To tunda babu, ina ga za mu tsaya a nan insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya mana muwafaƙa, ya dacar da mu, ya biya mana buƙatunmu insha Allah. An jima in dai na ji da ɗan ƙwari-ƙwari na, za mu yi karatun Shehu Tijjani a mizani. Allah ya biya mana buƙatunmu, ya mana jagoranci. Prof, ka ji tsoron Allah, wannan abin da ka faɗa zai iya haifar da rikici cikin al'umma. Ka fito ka janye, ka fito ka janye, ka kame hannun muridanku, ka kame hannun muridanku. Wannan shine abin da ya kamace ka. Jagorori, shugabanni, hukumomi, ko kuma aiki ya same ku, ku iya bakin ƙoƙarin ku kun nuna mishi haɗarin wannan abin da ya furta, dan zai haifar da rigima, zai haifar da tashin hankali tsakankanin al'umma. Dan cewa yi ba kar su ware, a'a, cikin al'umman, cikin mutanen nan yake so su shigo kuma su yi wannan abin. Nan yake so su shigo kuma su yi wannan abin, kar su ware. To kaga rigima zai haifar wa al'umma, zai haifar wa al'umma tashin hankali. Muna fatan hukumomi ku shiga cikin lamarin, ku kame hannunsa, ku kuma ainihin wato nuna mai hatsarin abin da ya furta da illar da zai jawo wa ƙasar gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya mana muwafaka ya dacar da mu. Za mu tsaya a nan insha Allahu ta'ala, sai Allah ya kai mu anjima. Wa bi hadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. To ga man Rabi'u na sake kira, ban sani ba ko wani saƙon zai ƙara bayarwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam Sheikh, wani abun akwai wani abu da nake so in faɗa, abun wato da ni, amma kuma yanzu na tuna, Allah ya tuna da ni.
Na'am.
Wato a Prof, na ganin wayannan rigingimun da suke damun mu a arewacin Najeriya.
Na'am.
Har yanzu abun bai taɓa shi ba. Har yanzu ba shi da tunani. Yanzu bai ma san abin ko yake ba ko kuma abin da yake faruwa.
Gaskiya ne.
Rigingimun suna kasuwa. Faɗa na ƙabilanci, faɗa na addini, ga 'yan ta'adda masu kama mutane suna garkuwa da su. Ga shi faɗa na 'yan daba da sauransu, ga faɗa na siyasa. Yanzu kuma yana so ya haifar wa da mutane wani faɗa na aƙida.
Na aƙida.
Wanda ya fi dukkan
Subhanallahi. Kai.
So yake, me yake wannan mutum, me yake nufi ne?
Wallahi.
Billahi lazi, wallahi wannan kwata-kwata da ka san kwakwalwar kifi haka yake. Ba shi da tunani kwata-kwata. Nutsuwar da ake cewa yana tafiya yake.
A ƙarya ne. Ta munafunci ce gaskiya. Gaskiya munafunci ne.
Shi ne na gaske. Yanzu ka zo ka haifar mana da wannan rikicin, muna ji muna gani fa Fulani nan ƴan uwanmu ne. Wannan rikicin da ake na siyasa uwanmu ne, ƴan uwanmu ne suke kashe mu, muke kashe mu. Ƴan ɗarikan nan fa uwanmu ne. Yanzu ka ce su ɗauko maka su zo ko ta ƙarfin tsiya zo su gina masallacinsu a masallacin gwamnati. Gwamnatin nan kuwa ba ruwansu, in a ce gwamnatin ma arniya ce. Ka ba su su zo su ƙara kashe mu.
Wallahi, wallahi.
Haba prof, haba.
Gaskiya ba Ba tunani kwata-kwata, ba hankali cikin maganarsa.
Irin tunani.
Ba hankali a ciki.
Prof, amma dai an ganin ka. Wallahi Allah munafiki ne kai. Ka rabu da mu da rikicin da muke ciki. Baka taɓa fitowa ka yi magana akan wannan rashin tsaron ba. A samo solution. Kuma yanzu kana so ka ƙara mana wani
Wani tashin hankali. Gaskiya, dan rikicin aƙida ya fi duk waɗannan zafi.
Ya fi duk waɗannan zafi, Sheikh.
Ya fi su.
Kuma inda aka yi abu ce za su yi sauran garuruwan gaba ɗayan Hausa, arewacin Najeriya, wallahi ba su yi. To ya yake so a yi? Kuma gwamnatin nan tana ci, tana jin abin da ya faɗa, ta rabu da shi.
Shikenan, in ba su sa ido ba ai su ma zai ci su ai. Rigimar ai ba za ta tsaya iya kanmu ba. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Amin insha Allah, sai Allah ya kai mu anjima. Nagode. Allah ya saka da alkhairi man Rabiu. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kamata a ja kunnen mutumin nan, kuma yan uwa ku fito ku yi bayanai, a yi rubuce-rubuce, a faɗakar da al'umma. Wannan mutumin ɓarna yake so ya jawo mana. Ɓarna yake so ya jawo mana. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya kyauta, Allah ya mana muwafaqa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.